وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 12 ga watan 11, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1443, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 6, miladiya shekara 2022, a rana da muke karatun littafin Riyadu Salihin, wallafan babban malami Abu Zakariya Imamun Nawawi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya jaddada rahama a gare shi, ya amsa masa wannan gudunmawa da ya ba mu addini. Allah Ubangiji muke roƙo ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya amshi wannan tarayya tamu, ya sanya ta a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. A rana ita yau mun shiga babin da yake mana karatu akan abin da ya shafi haramcin yin gulma da kuma mahimmancin mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye harshensa, ya nazarin me zai faɗa kafin ya furta magana. Mun kuma ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu a hadisai daban-daban ta yadda mutum zai iya furta kalma 'yar kaɗan ba tare da ya sani ba, amma wannan kalma ya zama ta fusata Ubangiji har Allah ya rubuta cewa ya yi fushi da shi. Wani lokaci kuma mutum zai faɗi magana ƙanƙanuwa ta alkhairi, shi bai ma ba ta kula ba, amma wannan magana ta faranta ma Allah kuma ta sa Allah ya yarda da mutum. To yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karanto hadisan da malam ya kawo a cikin wannan babi. Abinda nake iya tunawa, kamar za mu tashi hadisin Sufyan ɗan Abdullah. Haka ne ko? Wa an Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah. Sufyan ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa na ce ya manzan Allah, haddithni bi amrin, ka bani labarin wani al'amari, a'tasimu bihi, wanda zan yi riƙo da shi, wanda zan riƙe shi gam-gam, ya zama na cewa in tsira duniya da lahira. Ƙala, sai annabi ya ce masa, ƙur rabbi Allahu, ka ce Ubangiji na shine Allah, ma'ana ka yadda Ubangijinka shine Allah. Thumma staqim, sannan ka tsayu akan haka ɗin. Duk wanda yadda cewa Ubangiji shine Allah, to tsayuwa akan haka shine ba za ka aikata ba sai abin da shi Allah yake so a aikata, ba kuma za ka yi abin da Allah baya so a aikata ba. To wannan ita ce tsayuwar. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da jawami'ul kalim, wato kalmomi takaitattu amma sun zama so comprehensive, sun haɗa komai da komai. Ka ce na yi imani da Allah, sannan ka tsayu akan haka ɗin. Wannan an ciro shi ne, summary ne na aya da ke cikin suratul Fussilat: innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, da kuma wadda take cikin Suratul Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah sa kun fahimci saƙon. Kun ga yadda annabi ya kawo a hadisin ma sai ya takaita ma har ya zama ƙasa da tsawon ayan ma. Ka ce Ubangiji na shine Allah, shine innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqim thumma istaqamu. Kalma ce takaitacciya, amma aiki da ita sai an dage an yi da gaske. Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan haka. Qultu, sannan sai na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, menene mafi girman abin da ka fiye mun jin tsoronsa? Fa akhadha bi lisani nafsihi, sai annabi sai ya kama harshensa, sai ya fito da harshensa, sai ya nuna haka, sai ya riƙe shi. Sun maƙala, sai annabi ce mishi, haza, to wannan shine mafi girman abin da na fi jiye maka tsoronsa, shine harshe. Bayani ya gabata a karatun baya, mafiya yawancin ababen da suke faruwa za ka samu harshe da hannu su suke da kaso mafi tsoka na haddasawa. Shi yasa annabi ce khairul muslimina man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wanda wannan gaba ita ce mahallin shahid, ƙoƙarin kiyaye mene? Kiyaye harshe. Wato a cikin gaɓoɓin mutum abu mafi girma da annabi ya fi ji mana tsoronsa hallaka mu, to shine mene? Shine harshen mu. Kuffa alaika haza. To amma kada wannan ya sa maka wahami kuma da wancan hadisin da annabi yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkal asghar. Annabi ya ce mafi girman abin da na fi ji muku tsoronsa to shine ashirkul asghar, ita ce ƙaramar shirka. A nan kuma annabi ya ce abu mafi girma da na fi muku jin tsoronsa shine mene? Shine harshe. To ya za a mi reconciling hadisan nan guda biyu? Na'am. Na'am. Akwai shirka fi'iliya. Na'am. Haɗa Allah da wanda harshe ake yi? Ba lalle ba. Ba lalle ba. Ana shirka a aikace, ba sai an yi magana ba. Akwai shirka ƙauliya, akwai shirka fi'iliya, akwai shirka ƙauliya fi'iliya. Kana iya reconciling hadisan ta fuskoki daban-daban ai. Ta fuska ta farko, wannan ana maganan gaɓoɓin da suke jikin mutum, gaɓar da tafi hatsari, wanda aka fi ji maka tsoron hatsarinta. Wancan kuma ana maganan idan kai comparing shirka babba da shirka ƙarama. Annabi ya ce na fiye muku jin tsoron shirka ƙarama. Me yasa? Saboda shirka babba duk mai yin ta ya san yana shirka babba, ya san abin da yake shirka ne. Amma shirka ƙarama fa, a nan masallacin sai mutum ya yi ta, ko ni mai karatu ko ku masu saurare, ba tare da kaji cewa ka yi wani abu ba. Kun ga ashe ta fi hatsari wurin aikatawa, ba hatsari wurin hallakawa ba. To saboda haka a nan wurin harshe wato gaba ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske da ya kamata a ce muna kulawa da ita. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Din da ka ji ana sa'insa to harshe ne. Din da ka ga mata da miji an yi saki, an yi wancan, an yi wancan, mafiya yawanci ba aiki ya jaza ba, menene? Harshe ne. Allah ya ba mu ikon mallakan harsunanmu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ne mai daraja ta hasan ta wani isnadin, kuma mai daraja ta sahihun ta wani isnadin. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tukthiru al-kalam, kada ku riƙa yawaita magana, bi ghairi zikrillah, ba tare da yawaita kuma ambaton Allah ba.
Fa inna kathratal kalami bi ghairi dhikrillah, saboda yawaita surutu, yawaita zance ba tare da ambaton Allah ba, ta'ala Allah Maɗaukaki, qaswatun lil qalbi, yana janyo ƙeƙashewar zuciya. Tun ya awa ɗaya da abokinsa, awa 2 suna ta fira, ana ta labari, amma gaba ɗaya labarin nan babu ƙalar Allahu, babu ƙalar Rasul. To wannan zancen wai a haka ɗin ma fa idan an yi sa'a ba ci mutuncin kowa ba, a ce fira ce kuka riƙa yi mara lada kuma mara zunubi, wanda kuma hakan yana da wahala. To a haka ɗin ma muƙaddara haka ne, to wannan yana kawo ƙeƙashewar zuciya, saboda zuciyar sai ta rafkana. Abin da ke raya zuciya shine ambaton Allah. An yi awa ɗaya minti kaza ana ta labarin duniya, ana ta gardaman siyasa, ana ta gardaman kaza, ɗan ƙwallo bai ma san me kake ciki ba, kana an ci ku yau muna da wasa. Masu wasa suna da wasa, kai kana nan kana ta cacan baki, kana ta kumfan baki akan wani arne. Wani ya fushi ma a ranar ya kasa cin abinci saboda an ci wani arne. Wannan fa sai mun zo mun yi cikin ɗin alwala wal bara. Eh, alwala wal bara. Wato ba daidai ba ne wani mutum wanda ba mai addini ba kawai ya zama har ka zama kana da wani addiction da shi, wai na wani abin da ya bakanta mashi kai ma zai bakanta maka. In za ku yi harkar ku jama'a, ku yi kawai don phone kawai a yi a gama, amma kar abin ya kama jikinka. Wasu har su rasa jami'i. Zan yi cigiyan wani amma ba yanzu ba. Na ɗan kewaya na gansu amma kuma ban gansu ba yanzu. Zan yi cigiya amma dai zuwa anjima. Hala ko suna waje ne. To saboda haka balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya riƙa cikin kansa da kansa. Yawaita magana haka nan ba ambaton Allah a ciki, to yana haifar da ƙeƙashewar zuciya. Menene ƙeƙashewar zuciya? Sai ya zama ta yi tauri ta hanyar wa'azi ba zai riƙa ratsa ta ba. Shine ƙeƙashewar zuciya. Kamar idan ƙasa ta ƙeƙashe, ruwa ba zai penetrating ya shiga cikinta ba. To idan zuciyar mutum ta ƙeƙashe, to alkhairi da wa'azi ba zai riƙa shiga cikin zuciyar yana mai tasiri ba. Sai ga ana ta wa'azi, ana jan aya, a lokacin da wasu suna kuka da hawaye, a lokacin da wasu suna nadama, shi kuma yana ta dariya. Saboda saƙon bai huda zuciyar shi ya ji saƙon ba. To daga cikin abin da ke raya zuciya kuma shine ambaton Allah da kuma shafa kan maraya, shafawa ta hanyar tausayawa. In ajihunka da nauyi ustazu kuma ka taimake shi. Ba kullum ka tara yaron mutane a layi kana ta shafa mai kai ba, kana ta murɗa mai wuya, amma kai ba za ka mai blessing ba. Ta bakin gayu suka ce one love ko? Yawwa, ka riƙa mishi one love shi ma, ba kawai ka riƙa shafa mai kai ba. To yan uwa, kun ji magana daga bakin da baya ƙarya. Yawaita doguwar hira ba ambaton Allah a cikinta, to yana haifar da ƙeƙashewar zuciya, kuma babu alkhairi a wannan hirar. Haka Allah ya faɗa mana, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya samu dace. Wa inna ab'adan nasi min Allah ta'ala, kuma abu mafi nisa ga Allah Maɗaukakin sarki to shine alqalbul qasi, wato ƙeƙashasshiyar zuciya. To wannan shine mafi nisa ga Allah Maɗaukakin sarki. To ba zuciyar ake magana ba, ma'abocin zuciyar. Kuma duk wanda ya nisanta daga Ubangiji, kun ga ya nisanta daga rahamar Ubangiji kenan. Wato ƙeƙashewar zuciya abu ne fa mai hatsari, mai munin gaske. Ku duba da Allah yake magana akan Yahudawa mana, ya ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik. Allah ya ce fahiya kal hijarati. Allah ya ce au ashaddu qaswa. Zukatansu sun ƙeƙeshe, kai ka ɗauka cewa dutse ne. Allah ya ce bal ashaddu qaswa. Au ɗin nan ma'anan shi bal, kai zukatansu ma ya fi dutse tauri.
Saboda Allah ce daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsagewa don tsoron Allah, akwai wanda yake fitar da ruwa, ko ba haka bane? To amma in zuciya ta ƙeƙashe, to sai ta fi dutse ƙarfi, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya raba mu da ƙeƙashewar zuciya. Allah ya raba mu da ƙeƙashewar zuciya. Ana so zuciyarka ta ƙeƙashe ne wurin jarinta, wurin jarinta, ba wurin jin saƙon Allah ba. Allah ya sa mu dace. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man waqahu Allahu sharra ma baina lahayaihi, duk wanda Allah ya taimake shi ya tsare masa sharrin abin da ke tsakanin dasashinsa guda biyu, shine harshe kenan, kamar yadda bayani ya gabata satin da ya gabata ko. Wa sharra ma baina rijlaihi, da Allah kuma ya tsare masa sharrin abin da ke tsakanin kafafuwansa guda biyu, al'aurarsa kenan. Wallazina hum li furujihim hafizuna. To dakhala aljanna, wannan mutumin ya shiga aljanna. Mun karanta a baya, annabi ne da kanshi ya ce duk wanda ya ɗauki alkawarin ya kiyaye abubuwan nan guda biyu, harshe da al'aura, to annabi ce ni kuma zan tsaya mashi a gaban Allah, zan lamince masa gidan aljanna. To kun ga kenan abin na nuna mana cewa sai an riƙa haɗawa da addu'a, sai an riƙa haɗawa da addu'a. Ƙarfinka da dabaranka da jin tsoron Allahnka da iya karatunka bai isa ya ƙwace ka daga sharrin shaiɗan ba, bai isa ya ƙwace ka daga sharrin kanka ba. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i. To sai an riƙa haɗawa da addu'a. Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu. To idan Allah ya taimake ka da wannan, sai ka kayi nasara akan harshenka, kuma kayi nasara akan kiyaye al'aurarka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Uqba bin Amir radiyallahu anhu, wannan hadisi an samu shi daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yarda, yake cewa qultu ya Rasulallah, nace ya manzan Allah, man najatu, menene tsira, menene rabauta, menene idan mutum ya samu za a ce ya cinye ya haye? Yanzu ku bani amsa, menene? Menene idan mutum ya same shi ya cinye ya haɗe? Yanzu a daina maganan duniya a koma lahira. Aljanna ko? Shine duk faɗi tashin da ake yi da tsoron Allah da kake so ka samu da komai, me ake so a samu? Ba aljanna ba? Ba haka Allah ya ce ba? Man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta kuma aka shigar da shi gidan aljanna, to faqad faza, wannan shi ya samu babban rabo, shi ya samu tsira, shi ya samu kuɓuta. To amma bari ku ji amsar da annabi ya bashi. Wannan shi malamai suke ce ma uslubul hakim. Uslubul hakim. Sai ka tambayi wani abu, sai a ga ba shi kake buƙata ba, sai a kai ka zuwa ga abin da shi ya fi ma muhimmanci. To sai annabi sai ya amsa mishi da asbabun najati, ababen da kan sa a samu dacewan, shi ya fi muhimmanci a gare ka ka sani don ka yi su ka samu rabauta. Don ka san cewa babban rabo shine mutum ya shiga aljanna, kuma sai baka san me zai kai ka shiga aljannan ba, ai ba ci riba sosai ba. To shine uslubul hakim. Sai annabi ce mishi amsik alaika lisanaka, to ka kiyaye harshenka, ka kula da harshe. Wal yasa'ka baituka, kuma gidanka ya wadatar da kai, gidanka ya wadatar da kai, ya wadace ka. Ma'ana idan babu bukatu, je ka can majalisan ka zauna, je ka falon wani hira, je ka can wurin hira, to ka riƙa kama kanka a gidanka.
Zai taƙaita maka sa kanka cikin musiba da gulmace-gulmace da abubuwa iri-iri. Na fata mun fahimta. Mafiya yawancin musibu da fitina da rigima an fi samun su a waje. In dai ba kana da fitinannen mata a gida ba da za ku riƙa fitinar da ita, to sau da yawa za ka samu an fi yin shi a wajen gida ne ba a cikin gida ba. Sannan wabki ala khati'atika, kuma ka riƙa yin kuka. Kuka ma'ana ka riƙa yin nadama akan kurakuranka. Ka tsaya da kanka, rinka assessing kanka: na yi kaza ban kyauta ba, na yi kaza ban kyauta ba, Allah na tuba ka yafe mu. Wata ran ma ka tsaya ka yi kuka, ka zubar da ƙwalla, ka ware ma Allah mintuna kawai kana nazarin: na yi kaza ban kyauta ba, na yi kaza ban kyauta ba, Allah na tuba, Allah ka yafe mu. To shine kai kuka, kai nadama akan kuskurenka, ba kuka kuma na izgilanci na morewa ba. Don wani yana kuka amma ba kukan Allah da Annabi ba ne, kuka ne na munafurci. Kuma a nan take da yake kukan, da zai ga wawan zama zai ƙara maimaita laifin. To ba irin wannan ba. A'a, ya zama kayi nadama akan laifinka, ko da ƙwalla bai fita ba, to kayi abin da ake nema. Don mutane sun sha bamban wurin fitar da hawaye. Wannan da saurin fitar da hawaye, muna nan tare da shi, saurin fitar da hawaye, baiwa ce ko. Da zai yi diraman hawaye zai samu kasuwa sosai. To bantana ma na gaske yake. Wani kuma abin da ke sa shi hawaye yana da wahala, akwai halitta. To amma kuka kadai bai zama wai shine sakamakon. Inda kuka kadai na sa a ce kayi nagarta, da 'yan uwa Annabi Yusuf da suka zo wa ja'u abahum isha'an yabkun, ba kuka suka zo suna yi ba, amma ba ma kirki suka shirya ba. To kuka kadai bai zama wai ya kuɓutar da kai ko ya sa ka zama mutum mai nadama ko mutum nagari. To sai Annabi ya faɗa mashi wayannan abubuwa guda nawa? Guda uku. Menene mahallin shahid na hadisin? Gaba ta farko, wato kiyaye harshe, mutum ya kiyaye harshe. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza asbaha ibnu Adam. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, menene cikakken sunansa? Sa'ad bin Malik bin Sinan ko? Yake cewa daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Annabi da kanshi yake cewa: idza asbaha ibnu Adam, idan ɗan Adam ya wayi gari, fa innal a'da'a, to dukkan gaɓoɓinsa da ƙananu da manya da wanda suke waje da wanda suke ciki, guda 360 ɗin nan, to dukkansu tukaffirul lisana, za su riƙa yi ma harshe kashedi, suna kuma lallashinsa, don Allah ka bi mu a hankali. Suna mai kashedi. Taƙulu, suna harshen yana cewa ko gaɓoɓin suna cewa: ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah game da lamarinmu mu gaɓoɓi. Fa inna ma nahnu bika, mu da ka gan mu ɗinnan, to mujazuna bima yasduru anka, za a mana sakayya da dukkan abin da ke fitowa daga gare ka. Idan harshe ya furta mummunan magana wadda za a yi ma mutum azaba, idan aka tashi yi ma mutum azaba, gangan jikin gaba ɗaya za a ma azaba. To me ya ja musu? Harshen. To sai su ce harshe ka bi mu a hankali, saboda za a mana sakayya fa game da dukkan abin da kake furtawa. Sai Annabi ce sai gaɓoɓin su ce ma harshe: fa inistaqamta istaqamna, idan ka tsayu ka kame, to mu ma za mu tsayu kuma za mu kame. Wa in i'wajta i'wajna ko i'wajajna, Idan kuma ka karkace, ka faɗi abin da ba daidai ba, to mu ma sai mu karkace. Idan harshe ya furta magana mara kyau, aka yi jayayya, za a fara faɗa, da hannu za a yi nushi. Me ya ja hannun ya yi nushi? Kun ga harshe ne ya ja. A kai ga an taka da kafa, an ce mu haɗa filin manya, in ka haihu mu haɗa wuri kaza, kafa ita ma ta yi nata. To duka harshe shine yake zuwa ya hallaka mutum. Rawahu at-Tirmidhi ko? Ma'ana tukaffiru lisan, abinda ake nufi da tukaffiru lisan, ay tadhillu wa takhda'u, tana kankan da kanta, gaɓoɓin suna kankan da kansu, suna biyayya ga harshe. Wannan hadisi ya zama haɗa shi da wancan hadisi da annabi ke cewa inna fil jasadi mudghatan, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Nan kuma gashi harshe aka ce in ya tsayu dukkan jiki zai tsayu, in ya karkace dukkan jiki zai karkace, kuma dukkan su gaɓoɓi ne. To sai malamai suka ce shi harshe shine ɗan saƙon zuciya. Shi harshe khalifa ne, wakilin menene? Wakilin zuciya ne. Idan zuciyar tana da alkhairi, to shi harshen ya riƙa furta alkhairi. Idan zuciyar ba ta da alkhairi, to harshen shi zai rinka faɗin muyagun maganganu. To saboda babu contradiction, babu at-ta'arud a cikin hadisan guda biyu. Allah ya sa mu dace. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ka bani labarin aikin da idan na aikata shi zai shigar da ni aljanna, wa yuba'iduni minan nari, kuma zai nisantar da ni daga wuta. Qala, sai annabi ya ce masa, laqad sa'alta an azimin, lalle ka yi tambaya game da abu mai girman gaske, amma kakka ji tsoro, wa innahu la yasirun, amma kuma abu mai sauƙi ne ga kowa da kowa. A'a, ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi, ga dukkan wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Allah ka sauwaƙe mana wayannan ɗabi'u, Allah ka sauwaƙe mana su. Na farko, ta'budullaha, ka bauta ma Allah, la tushrik bihi shay'an, kada ka haɗa shi da kowa. Wani lokaci bautar Allah ba ta da wahala, amma kiyaye kar a haɗa shi da kowan nan ne gizo ke saka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ita kuma ibadar ba ta tasiri in ba an nisanci shirka ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu da dai makamantansu. Allah ya ba mu ikon nisantar shirka. Sannan wa tuqimus sala, ka tsayar da sallah, a yi ta akan lokaci da iliminta, a cika sharuɗanta da ƙa'idojinta, shine tsayar da sallah. Wa tu'ti zaka, kuma ka riƙa bayar da zakka. Wa tasumu Ramadan, kuma ka riƙa yin azumin watan Ramadan. Wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta ilaihi sabilan, idan ka samu ikon zuwa. Idan ka samu ikon zuwa. Waɗanda suke da kuɗi, kuɗinsu ya isa su je aikin hajji, amma hajjin ba ta gabansu, su ji tsoron Allah su kawo aikin hajji a gabansu, wallahi Allah zai tambaye su. Ya baka iko, ya san ya baka iko, bai gabanka baka je ba, to shikenan. Allah ya ba mu ikon zuwa. Thumma qala, sannan annabi ya ce masa, ala adulluka ala abwabil khair, ba za ka so in nuna ma ƙofofin alkhairi ba kuma? To as-sawmu junnatu, shi azumi garkuwa ne, garkuwa ne daga shiga wuta, kuma garkuwa ne daga saba ma Allah, kuma garkuwa ne daga samun wasu cututtuka. A lokacin da mutum yake azumi, to sha'awarsa takan yi ƙasa, Tsoron Allah shi kuma yakan ƙaru. Shi yasa Annabi ya ce gwagware inda hali a yi aure, in ba hali kuma a riƙa neman na sahur kawai. A riƙa sahur ana azumi. Ashe kenan azumin yana karya sha'awa. Sannan akwai medical benefit da ake samu idan mutum yana mene? Yana azumi. Sannan kuma a lahira zai kare mutum daga shiga ina? Daga shiga wuta. So garkuwa ce ta fuskoki masu tarin yawa. Wasadaqatu tutfi'ul khati'a. Ita kuma sadaka da kuka gani, to tana kore ko tana shafe zunubi, tana shafa laifi. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda wuta, ruwa yake kashe wuta. Ka samu rufin asiri ko ɗan yaya ne, ka riƙa yin sadaka ko ɗan yaya, to zai riƙa ma kafaran zunubanka. Sannan kuma sadaka tana saukar da fushin Ubangiji. Ana cikin musiba, ana cikin bala'i, an tsokana Allah, to mawadata al'umma a riƙa yin sadaka, to wannan yakan sa fushin Ubangiji ya yi ƙasa ga al'umma. Wa salatun rajuli min jawfil laili, ka sallar mutum cikin dare. Thumma tala, sai Annabi ya karanta wayannan ayoyi, ta tajafa junubuhum anil madaji'i. Bayan Allah na ƙwarai in dare yayi, to gyaffan jukkunansu yana nisantan wuraren kwanciyansu. Hatta balagha ya'malun, har Annabi ya kai wurin faɗin Allah madaukin sarki ya'malun. Kenan ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na'am, Albanawi. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Annabi ya karanta wayannan ayoyi guda biyu. Wato in dare yayi sukan tashi wani lokaci cikin dare su tashi su yi sallah, suna bauta ma Ubangijinsu don kwaɗayin rahamarsa kuma don tsoron azabarsa, ba kawai saboda abubuwa sun yi tauri ba, ba saboda promotion exams ya kusa ba, ba saboda yana neman aiki ba, ba saboda duniyar ta mashi ɗaurin minti ba. A'a, ya tashi ne don neman yardan Ubangiji, kuma wannan bai hana shi ya shigar da bukatun shi na duniya ba. Amma kar ya zama raya daren ka kayi ne kawai don neman mene? Don neman duniya. Don wasu haka suke yi, kai abubuwan fa sun yi tauri sai da sallar dare. Shi da kanshi ya san dan me zai yi sallar dare. A yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su. To Allah ya ce irin wayannan mutanen, to fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wata rai bata san irin tattalin da muka yi musu na ni'ima a aljanna ba, wanda idan suka kalle shi zai faranta musu rai, idanuwansu za su yi sanyi. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya azurta mu da tashi cikin dare, mu riƙa yin sallar dare don neman yardansa. Abin sai da addu'a, abin sai da addu'a. Amma Annabi fa ya faɗa a baya, wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah. Idan kana so ka riƙa tashi da dare, ko idan muna so mu riƙa tashi da dare, akwai wata sura da malamai suka ce ana karanta ta idan zaka kwanta bacci. An ƙi faɗi, wana ce mu kaman, amma babban al'amarin shine himma, al'azamatu sadiqa, sa abin a rai. Allah ce wallazina jahadu fina to lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi da gaske, Allah ce za mu taimake su. Shine babban al'amarin. Sannan a nisanci sabo, a nisanci mene? Sabo. Ba yanda za a yi abin da ka kalla na ƙarshe a wayar ka sabon Allah ne, ka baje ba azkar, kuma wai kana son Allah ya maka tawfiƙi ka tashi daddare. Sai dai ka tashi ba baccin aidanka kuma shaidan ya danne ka.
Wani ce maka tun ƙarfe 3 ido na biyu, amma kuma bai tashi yayi komai ba. Sai gab da asubahin ma shaiɗan ɗin ya zo kawo mai baccin. Ka ji na ba da labari, wallahi abin mamaki fa. Farka kawai na ji ana tada iƙama, amma tun ƙarfe kaza ido na biyu. Kuma abin da zai baka mamaki gane cewa mutane, kai mutane ana ƙoƙari. Wata ran daddare kan ka tashi za ka yi sallah ko wani abu ya tashe ka, in data ka a kashe kunna ta, hau status, ka ga yadda ake posting, ka ga minti 5, minti 3 da suka wuce, minti kaza. Mutane sun tashi a wannan lokacin suna ta uploading ɗin status ne. Kuma a gama kuma a koma a kwanta. Ko ba kwa gani ne? Za ka 5 minutes ago, 2 minutes ago, mutum ya yi posting. To ana ganin ku. To saboda haka wani ba tashin ba ne ba zai iya ba, amma taufiƙin ya yi aikin ɗa'an kuma sai Allah ya taimake shi. To tashin dare dace ne daga Ubangiji, a nisanci saɓo, a kwanta da himma. Mu mun ga mutumin da muka gan shi wanda bai cika zuwa sallan asubahi ba, amma wata rana da aka sa za a yi ƙwallo ƙarfe 5, wani ƙarfe daga cikin ƙarafuna, kuma ƙarfen sai an yi sallah ƙarfen zai buga, to ranan ya je asubahi. Gashi a masallaci da asubahi ana ta mamaki, aka ce akwai match ne, akwai match ƙarfe kaza, kuma arna za su buga. Amma saboda ya sa abin a ran shi bai makara ba. Yana so nuna mana cewa in ana son tashin dare, ka sa abin a ranka da gaske, kuma ka kwanta da gaske, kuma ka nisanci kallon saɓo, ka nisanci sauraron saɓo, ka nisanci karanta saɓo. To wannan na taimaka maka wurin tashin dare. Wallahi billahi, in Allah ya baka wannan a jikinka, ko mun gajiya sai ka farka. Ko mun gajiya, kuma ko mun rashin kwantawa bacci da wuri, wallahi za ka tashi. Amma in ba ɗabi'anka ba ne, kwanta bayan isha'i, sai ba za ka tashi daddaren ba. To ka gane cewa kwanciya da wurin ba shine sharaɗin ba, a'a, taufiƙi ne da kuma azama da kuma nisantar sabo. Allah ka azurta mu da tashi cikin dare. Allah ka azurta mu da tashi cikin dare. Tashi cikin dare kyauta ce, in ka same ta ka samu komai. Duk ran da baka samu dama ka yi ba, in ka tashi sai ka ji kaman you are not complete. Za ka ji kaman wani abu is missing a tare da kai. Ba shi yasa Abu Darda ba, diyar shi Darda'u, da wani mai kuɗi ya zo ce yana santa. Daga kai ta saba fa ta yi daka da rana, a je a ɗibo ruwa, amma duk da haka kuma in dare ya yi za ta tashi a tashi a yi sallah. Ya ce ina gudun kada yarinyar nan ta yi ta shiga hannun daula, malam a ci mai mai, a sha mai sanyi, a kwanta jiki ya yi nauyi, ta daina tashi sallar dare. Kawai haka nan ya hana shi, ba saboda ba mutumin banza ba, a'a, kawai bai son ni'ima ta huda ta ta mata yawa ta zo ta shagwabe. Sahabi ne. Ba wahala ya kai ta ba. Kawai ana zaune kawai cikin ɗalibai kawai ya duba ce, to kai ustazu, ma ra'is. Yawwa, ce ma ra'is. Ban fa baka Humaira ba fa. Yawwa, kaka je ka ce na auren mu Humaira. Haka nan cikin ɗalibai kawai ya duba ya ce ma wani to shikenan. Ya ce ai ta gwagwarmaya. Wato abin nufi a nan shine ba wai an ce ka sa ɗiyarka cikin wahala ba, amma ka gane cewa wato addini shine gatanta. Duk abin da ta rasa in ta samu mai addini to wallahi ba a rasa komai ba. Amma duk abin da aka samu in dai kawai sharholiyar duniya ne to ba a yi ba. Amma me ya fi daɗi a ce ga kuɗi kuma ga mene? Ga addini. Suna haɗuwa ai sosai ko? Suna haɗuwa. Amma wani kaga Allah ya bashi wancan bai bashi wancan ba. Wai wani ya rubuto tambaya, wai yana son ko ya samu kuɗi ne mai yawa. Ku tuna mun tambayan. Kamar daura na yana karantawa. Ku tuna mun mana. Yawwa, yana son ya hau jibga-jibgan motoci, kuma yana son ya haddace Ƙur'ani.
Kuma ya zama malami kamar Daurawa. Ya ce mashi kana da aiki babba a gabanka. Wani fa yana so ya zama malami ne saboda ya ga malamin yana sa gezna, ya ga malamin da motoci. A shi ba wai malintan take burge shi ba, me ke burge shi? Wai duniyar da aka samu. Ba wai da'awar da yake yi ba, ba abubuwan da yake na samun lada ba. Wani ya taba faɗa mu baki da baki, ido da ido, wani na almajiri ina ta fama da kaina, ya kira suna yake ce ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma abin da gaske yake yi, kuma karatu ya yi. Ban son faɗi profession ɗinsa, amma profession ne wanda suna ɗaya daga cikin masu jin cewa kamar su kaɗai ne mutane ma a cikin al'umma. Bayan su sai suwa? Sai yawwa. To cikin biyun nan akwai ɗaya. Wai ke ce malam akwai suna da ke kira na, wai shi da ya san haka ne ma shi ai da ma malami ya zama bai ba kan shi wahala ba. Na ce mishi me ya faru? Waya ba gashi nan ba ana ta bani kuɗi. Wato shi duniyar kawai yake nema. Sai na ce mishi wa yake ban kuɗi? Tara suka tambaye su wanda yake ban kuɗin ya kawo boca ya yi bayani. Ya ce ai tashi za ka yi ka nema. Harkar malinta ita harkar ta daban, kuma neman duniya kai ma ka je ka nemi rufin asirinka. Ya ce kai bari in tambaye ka, yadda kuke kallon abin daga nesa ba wai haka yake ba. Yanzu kai kana sallah a masallacinku, kana da liman, sau nawa ka taɓa bashi kuɗi? Ce eh kuma haka ne ma kuma haka ne. In ce to ire-iren ku suna nan da yawa. Kawai dan kana sallah bayan liman, liman da mamu masu jif masu mota shi ke ne sai ka bashi kuɗi? To wasu da yawa suna sha'awar ustazu wane ne ba wai dan sun ga ya iya karatun Qur'ani ba, ba dan yana da'awa ba, a kawai saboda wai su ma wai duk me ma kai mu nan wurin ne? Me ya kai mu nan wurin? To mu koma hadisin mu, ina muka tsaya? Sallan dare ko? To sai annabi ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa umudihi wa zirwatu salamihi. Shin to ba za ka so in baka labarin asalin kan al'amarin ba, tushensa, wa umudihi da kuma ginshikinsa, wa zirwati salamihi da kuma ƙololuwan tozonsa? Shin ba za ka so in gaya maka menene sirrin lamarin gaba ɗaya ba? Qultu, sai na ce bala ya Rasulallah, ina so ya manzon Allah. Qala, sai annabi ce ra'sul amri, kan al'amarin shine al-islam, shine musulunci. In aka sara kan mutum ayi ba shi ko? To haka duk abin da mutum zai yi na alkhairi kuma in ba musulunci ya zama aikin banza ne. Wa umuduhu as-sala, ginshikin kuma da ke tsara musuluncin mutum to shine sallah. As-salatu imaduddin, ita ne ginshikin. Sannan wa zirwatu sanamihi, ƙololuwan tozan musuluncin kuma to shine aljihad, shine jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Thumma qala, sannan ya ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi. Annabi ce to ba za ka so in baka labarin abin da ya haɗa wannan gaba ɗayansa ba? Duka wayancan faɗa aka faɗa a baya. Kun ga rukunnan musulunci, ga sallan dare, ga azumin nan, ga sadaka. Annabi ce to ba za ka so in baka summary na abin da ya haɗa duka wayannan gaba ɗaya ba? Qultu bala ya rasulullah, nace eh ya manzon Allah. Fa akhadha bi lisani, ya subhanallah. Sai annabi sai ya kama harshensa, sai ya ce masa qala kuffa alayka hadha, to ka kiyaye wannan. Ka mene? Ka kiyaye wannan. Qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi, wai ashe ma yanzu za a yi mana hukunci da abin da muke magana da shi, shi wannan harshen namu.
Wai yanzu ma sai an mana hukunci game da abin da muke furtawa? Faƙala, sai annabi ya ce, thakilatka ummuka, ma'ana mahaifiyarka ta yi wabinka. Wato kalma ce asali da ake faɗa na niyan bakar addu'a ga mutum. To amma sai Larabawa suka zo, tafiya ta yi tafiya, ana amfani da shi wurin a nuna an zargi mutum akan abin da ya yi, ma'ana kamar abin da kai ɗin nan bai kamata ka yi shi ba, amma ba asalin kalmar ake nufi ba. Mun gane ko? Sai annabi ce, wa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim? Annabi ce ai babu abin da ke kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu illa hasaidu alsinatihim, face ababen da harsunansu suke girban musu. Shine mafi girman abin da ke kai mutane cikin wutar jahannama. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Qad sabaqa sharhuhu fi babi qabla hadha. Sharhin wannan hadisi ya gabata a babin da ya zo gabanin wannan. Saboda haka yan uwa, maganan harshen nan, kiyaye harshen nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, karatu ne wanda bai ƙyale kowa ba wallahi, da ni mai magana da ku masu saurara. To sai an riƙa cizawa, ana mene, ana hurawa, musamman abin da ya shafi maganar da za ta zubar da mutuncin mutane, musamman malami ko shugaba. Idan kai gulman malami ko gulman wani shugaba wanda ana sauraron shi, zunubinka ya bambanta da lokacin da kai gulman wani ordinary mutum. Eh, so na farko yanzu shi malami idan ka zo kai gulmansa, ka zo ka ɓata shi akan wani abu, wasu da suke ganin girman shi za su rage ganin girmansa. Wani ma in ya zafafa ma ya daina jin karatunsa. To kama addini illa. Idan shugaba ne shi kuma zai ce ku bar kaza, ka zo ka ɓata shi, ai wane wuri kaza muke haɗuwa da shi, ai kaza kaza kaza. To ko zuwa yana adiresin mutane a bar kaza, za ce ka ji su fa, kaman ba da su ake yi ba. To ɓata su to yakan ɓata al'umma kuma yakan ɓata jagorancin al'umma. Amma yanzu shine ya zama mana ruwan dare. Shugabanninmu mu ɗauko su mu ta faɗin maganganu san rai a kansu. Kuma wani na girmama ka, yana jin maganarka. Wallahi da ka zo ka ce wane ya yi kaza, ko da ƙarya ne, shi ya hau maganar nan ya zauna. Sai yana kallon ka, kai ɗan boko ne, kai ɗan siyasa ne, kai ka san duniya, kana da shekaru, yana jin maganarka. To duk maganar da za ka yi ka zubar da darajar wani malami ko shugaba, ya sa har wani ya rena shi ko ya daina jin maganarsa, to zunubin wannan yana da yawa akan mutumin da dama shi ba kowa ke bin shi ba. Kuma naman malamai guba ne. Dole ke gulman malamai, ke gulman malamai, to guba yake ci, lokacin da zai amanta zai sha wahala. Wai mu da mu masu maganan, waye tsarkakakke a cikinmu? Waye tsarkakakke a cikin wanda bai da ba maguntun kashi ba na gasken gaske, so kawai ma ya tara a bayan shi, ba maganan maguntu ba. Amma mu ne marasa kunya, mu ɗauko malam wane mu feɗe shi daga biri har wutsiya, shugaba wane wane wane. To mu duka takaitawa don Allah. Wasu mutanen ko me suka yi ma a matsayinsu na masu shekaru, irin lafuzzan da ake faɗa bai kamata a riƙa faɗa musu ba. Annabi ya ce ka girmama furfura. Wani abin sai kaga ya wuce ma sukan manufa, ya koma sukan mutum a karan kansa. To wallahi harshen mu zai hallaka mu, musamman abin da ya shafi siyasar nan. Ina su delegate na bayan mu, musamman kaza, musamman kaza, musamman kaza. To duka mu kiyaye. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Kada kana nan kana ta shan wahala, delegate ya ja dala. Wallahi ya ja dala kuma ya ja ya al'amuransa. Shi yasa bai fara zuwa ba da dala suka fara ja. Kuma kai kana nan kana ta ɗaukar zunubi kana ɗaura ma kanka. Wallahi na ce wasu maganganun da muke faɗa fa duka fa an ce ka ce ne, an ce ka ce ne, amma mu zo mu daddage. Ni na faɗa ka ce wane ya yi kaza, shi mutumin nan baka taɓa ganin shi ba. In bindiga za a sa ma a ce ka je ka zauna kusa da shi, ba za ka iya ba.
Amma ka riƙa ba da labari, ai yayi kaza, an ce kaza, kaman da kai aka yi. Ba ma tsoron Allah ne? Za mu ba da bayani gobe kiyama. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu da harsunanmu. Za mu tsaya a nan wurin insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah muna roƙonka don tsarkin sunayenka, kada ka sa wannan karatu ya zama hujja a kanmu ranar gobe kiyama. Allah kada ka sa a ja karatun nan a ce ba ku kuka ji kaza kuka ce kaza ba kuma ba ku yi aiki da shi ba. Kuma don Allah mu riƙa ma junanmu tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Idan ana tare kaga wani ya saki layi, ya saki layi sosai, to a ɗan taka mai birki cikin hikima, cikin siyasa mana. Idan muna irin wannan, to za mu riƙa samun sauƙi a cikin zamantakewar mu. Amma wani fa musamman ma zai maka waya ya ce to akwai wata gulma, kuma kana jiran ya zo, ka ɗan daure ka ci mishi ta to in gulma ce gaskiya a batta, ka ɗan daure mana. Nawa ne za ka kira su a waya ka ce musu akwai wata gulma da zan maka? Ba za su ce maka ta in gulma ba ce a batta. Muna yin haka? To mu ɗan riƙa yi mana kaɗan haka wani lokaci. Wata ran mai yin gulman ai zai ɗan ji nauyin kiran ka ya ce zai ma gulma ko? To mu riƙa taimakon junanmu, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Allah ya sa mu dace.
Akan kalla, wani malami, ban sani ko a aya ne ko nassi ne, yakan ce na sha in yi nadama lokacin da na yawaita magana, amma ban taɓa yin nadama ba idan na kama baki na na shiru.
Eh.
To ban sani ba ko aya Qur'ani ne ko nassi ne, ni dai na riƙe wannan shekara wurin 20.
Kuma kana yin shirin?
Allah ya yarda.
Mun karanta ai cikin ma'anoni a baya, mun karanta ai ko? Last week baka nan.
Ba zo ba fara
Ba fara da kai ba ko? Lokacin ana harka ko? Lokacin ana convention. Idan magana ma da yin shiru da yin ta duka daidai ne, to kai shiru ya fi alkhairi. Eh, mun karanta wayannan ma'anonin sosai, wannan yana da kyau. Eh, gara a ce wani bai cika magana ba akan a ce ka cika magana.
Gara ka ce.
Eh, a ce ma rabu da su malam, baka iya ma ɗan adam. Wai in ka cika shiru a ce kana da girman kai, in ka cika magana a ce ya cika surutu, to me za ka yi ka burge su? Gara a ce ma muskili, kai dai kakka siffatu da girman kai, ka ba masu haƙƙi haƙƙinsu, amma duk abin da mutane za su faɗa kuma su je su yi ta faɗa. Ɗan adam me yake so ka mishi a duniya ka burge shi? Ba kuɗi ba ne ka riƙa bashi? To ko me baka kuɗi wata ran sai ka zage shi, ko ka ce ya baka kaɗan, ko ka ce kullum shi kullum dubu kaza yake bani, shi har yanzu ba zai ƙara mun ba, kuma baka mai aikin komai. Eh, ko kuma yau ko me na mishi. To duka abubuwan nan dai ɗan adam ne, kai dai kawai ka nufaci Allah, ka nemi yardan Ubangiji, kuma mu riƙa haƙuri da juna, mu riƙa ba juna uzuri, mu riƙa ma juna nasiha, a samu a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu dace. Ka zama na ƙarshe Malam Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Ban san na ɗan zo latti ba, ban san ko malam ya alaƙanta wannan kama baki ko kame harshe da irin abubuwan da ke faruwa a shafukan sada zumunta na kamar character assassination. Sai ka ga a group na mutum 200 sai a wani kai ya turo ma mutum wani message, wane kaza ya saci biliyan kaza, wanda mutum bai tabbatar ba, baya da wata hujja, amma zai yi forwarding a wannan group ɗin. Maybe a wannan group ɗin ma wasu sun san wannan mutumin. To akramakallah, wannan ya yi kama da wancan ko kuma babi daban-daban?
Akwai abin da ya tabbata, mun fahimta ko? Eh, yanzu kana magana ya saci biliyan kaza, ai an ta bayanin wannan ko? Wannan daban. To amma in ka yaɗa shi kai wata maslaha za ka samu? Duka shine mun yi magana akan abin da shafi social media a cikin karatuttukan mu har tafsiri da sauransu. Kakka riƙa sharing abu, kana reposting abu, kana retweeting abubuwa, kai ba tare da ka bi su ka duba ba. Ko ka ta damun mutane da messages ɗin da baka tantance su ba.
Kuma abubuwa da yawa sharri ne. A ɗauko hoton da ya faru shekara 10 a zo a haɗa shi Photoshop da wani abun, a ce wane ya yi kaza, kai kuma ka je ka yi ta faɗa. Kaga malaman nan ko? Na ga wani hoto da aka ɗauko, ga su Bala Lau a wurin Atiku, ga su Bala Lau a wurin Bola Tinubu, an zo an haɗa. To me ake so a nuna? Wai kenan sun zama munafukai ko? Suna bin wancan, suna bin wancan. Na su Bala Lau tun lokacin rasuwan wane ne, ɗan Atiku ne ko wane ne, suka je ta'aziyya. Aka ɗauko shi sai ake relating ɗin shi wai kuma after wannan primary election ɗin nan.
Sun gaya mutum yan PDP ne ma ko yan APC. Ba za su je zuwa kuwa.
Kuma kai a matsayinka na malami kana da jam'iyya ne? Kai ma shugaba ne. Don Allah mu riƙa kyautata ma shugabannin mu zato, mu riƙa iya harshen mu. Akwai hatsari Matawalle.
Wata ɗan ta faru a nan unguwar.
Ashe kana
Haka har ya zama physical, wani ya bugi wani ya kada shi. Sai ga ta a yanar duniya can America ana cewa
Kana wani gari ma aka turo maka ba ya
Mun yi tsokaci akan wannan ayi. Baka nan mun yi tsokaci.
An tura maka.
Kana convention mun yi tsokaci.
Daura aka tura mishi.
Mun yi magana irin wayannan. In kana da kunya, wata rana za ka ji kunya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka ne.